الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. إن شاء الله za mu tashi hadisi na 294, inda annabi ya ce inna Allah ta'ala, inna Allah madaukakin sarki, ya ƙulu yana cewa ya bani Adama, ya kai ɗan Adamu, marittu, na rashin lahiya, falam ta uduni, baka gaishe ni ba. Allah ya ce ya ɗan Adamu, na rashin lahiya, ya ɗan Adamu, na rashin lahiya baka gaishe ni ba. Ƙala, sai ɗan Adamu ya ce ya Rabbi, ya Ubangiji, kaifa duka, yaya nan gaishe ka baka da lahiya, wa anta rabbul alamin, gashi ko ka ubangijin talikai. Ƙala, sai Allah ya ce amma alimta, baka san anna abdi fulanan, cewa bawa na wani ba marila ya rashin lahiya, falanta udu, ba gaishe shi ba. Amma alimta, baka san annaka, cewa kai la'uttahu, da ka ta gaishe shi, lawajattani, da ka same ni inda hu ne. In mutum ya yi rashin lahiya ya warke, baka ta kace ma Allah ya sauka ba, to Allah zai ce ma ya kai ɗan Adamu, na yi rashin lahiya baka ce ka duban ba. Sai ka ce ya Ubangiji, a'a nika zuwa gaishe ka baka da lahiya, gashi kai ne ubangijin talikai. To sai shi Ubangiji ya ce ai bawa na wani ya yi rashin lahiya baka tai ka gaisai ba, ai da ka tai gaisai da kana isko ni can wuri ne. Sai Allah ya ce yabna Adama, wato da ka tai gaisai da ka isko ni can. Saboda haka in ka tai gaida mutum marashi lahiya, ka tai halisan lillahi, kana isko Allah wuri. Sai Ubangiji ce yabna Adama, ya kai dan Adamu, istaqamtuka, na nemi ka ciyar da ni, falan tudimni, baka ci san ba. Ala, sai bawa ya ce ya rabbi, ya Ubangiji, kai fa muka a nika ci sheka, wa anta rabbul alamin, ka ubangijin talakai. Ala, sai Allah ya ce amma alimta, baka san annahu, cewa istadamaka abdi, bawa na ya bi ka cishe shi ba, fulanun wani, falam tudimu, baka cishe shi ba. Amma alimta, baka san annaka, cewa kai law adamtu, da ka cishe shi, law jattu, da ka iske sakamakon cisuwa indi guna. To ai da nan nemi ka ci, da ba na nemi ka ci, ka ci sai baka ci sai ba, da ka ci sai da awani ka ci so dan wuri na zaka isko sakamakon nan, ba wuri ne ba. Yabna Adama, ya kai Adam, Ubangiji na je cewa istaqaituka fulani, wato an nemi shasuwarka, falan tasqini, baka sha san ba. Istaqaituka, na nemi ka sha san, falan tasqini, baka sha san ba. Qala, sai dan Adam ya ce ya Rabbi, Ubangiji, wa kaifa asqika, an ka shashe ka, wa anta rabbul alamin, ka ubangijin talakai. Qala, sai Allah ya ce istisqaka abdi fulano, bawa na wani ya nemi ka shashe shi, falan tasqihi, baka shashe shi ba. Amma innaka, baka san law saqaitu, da ka shashe shi, law wajatta zalika indi, da ka iske sakamakon shasuwan nan guna. Rawahu Muslim an Abi Huraira. Wannan hadisi abin da shi ka nuna muna, duk abin da za ka yi ka sa Allah na ka kawo. Wanda zai ba Allah ko zai ba suwa mai kyau.
Duk abin da ka basuwa to za ka iske shi wurin Allah. Saboda haka ka yi basuwa mai kyau. Wa ma tuqaddimu li anfusikum tajiduhu inda Allah. Duk abin da ka gabata don kanka za ka isko shi wurin Allah. Saboda haka in an ka ce don Allah ka basuwa, ka basuwa. In an ce don Allah ka sha suwa, ka sha suwa. Shi a wannan abin da mafhumin abin da hadisin karanta shi mu. Hadisin gaba shi na nuhin wai kowa ya zan Allah ba. Ba yana nuhin wai kowa ya zan Allah ba. A'a, yana nuhin duk abin da ka yi ma bawan Allah, Allah kawa. Duk abin da ka yi ma bawan Allah, Allah kawa. Shi an ma'ana hadisi. Sai hadisi na 295. Annabi ya ce inna Allah ta'ala, haƙiƙa Allah maɗaukakin sarki, ya ƙulu yana cewa inni haƙiƙa ni la'ahumma ina yin nuhi, ina nuhin azaban azaba bi ahalil ardi ga mutanen ƙasa. Fa iza nazartu, inni dubi ila ummar buyuti, ga masu raya ɗakuna na, masu zama cikin masallaci suna azkarai ko karatun Qur'ani. In ni nuhin azaba, sai in ni dubi masu raya ɗakuna na, wal mutahabbina, da masu son junan su fiya saboda ni, mutum biyu ko uku wanda son junan saboda Allah, duk abin da ashiri ba ka son ya sami wancan, duk alheri kana son ya sami ba don komai ba sai don Allah, ba don wai ya samu wani mulki ko wata dukiya ko wani ɗaukaka ba, a'a, ko shi ya kowa talauci ya kowa ciwo, kana nan kana so ne haka, ko shi ya kowa ɗaukaka kuma kana nan kana so ne saboda Allah. Wal mustaghfirina, in dubi masu yin istighfari bil ashar da jijjihi, saraftu sai in juyar da azabi azaba ta anhum gare su. In Allah ne ya saukar da wata azaba, in ya dubi wanda ka zauna cikin masallaci suna azkar, ya dubi wanda sun junan su ba wai don wani abu ba sai don Allah ɗai, ya dubi masu yin istighfari da jijjihi, sai ya juyar da azaba ce gare su. Saboda haka kai ƙoƙari ka zan kara a masallaci, kar ka zamanto da ka shigo masallaci amma mutum ya shiga yaucina, da ka ƙare ana assalamu alaikum ka tashi ka taya, ba ka sake da sai wata sallah, kar ka zama haka. Ka saba ma kanka ko bayan azhar ko bayan la'asar ko bayan magariba ko bayan isha, kana ɗan zauna cikin masallaci kana azkarai, don komi kai kan kawwa, ba wai wasu na kawwa ba, kan kana kawwa, kai za ka isko wannan sakamakon wannan raya masallaci da kai. Haka nan duk wanda za ka so, ka so shi don Allah. In ka so mutum ba don Allah ba, duk abin da ka yi mai ran da kun ka ɓata duk ka yi hasara, bai ganin abin nan. To in don Allah ka yi, ko ya ɓace ka, kana da wannan ladan ƙoƙarin da ka yi mai. Saboda haka duk abin da ka yi, in mace ta zauna da miji saboda Allah shekara 5, ya sake ta, duk ibadar da ta yi gidan miji lada na nan, ibadodin da ta yi mai da wahalalun ta yi su, amma in don wani makasudi na ba don Allah ba, duk abin da kuma an kai ba a isko sakamako wurin Allah. Haka na istighfar da jiji, bayan ka tashi ka yi arwalla, ka samu wani lazimin istighfari ko 100 ko 70 ko 1000 ko ma ta yassara. Waɗanda suna da matsayi wurin Ubangiji. Rawahul Bayhaqi an Anas. To kaga ita soyayya ta don Allah yanzu ita ta yi karanci, ita ta yi karanci. Duk abin da aka yi mai ba don Allah na aka yi ne ba. To kaga duk sai an mai da hankali ke. In ga za ka abuta da mutum ka yi ta don Allah, duk abin da a gaskiya ka faɗa mai, abin da abba gaskiya ba ka faɗa mai, amma ba don kana da wani target ba, don ka cimma target ɗinka. To kaga shi ka sa sai ka ga da an fara tahiya sai sharruka su biyo baya. Don duk haɗuwar da ba a yi ba lillahi, duk haɗuwar da ba don Allah an kai ta, an ce ƙarshen ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shi a ƙarshen ta. To sai hadisi na 292.
Yana saukar da alma'unata, taimako ne, ala qadar alma'unata, gwargwadon ɗawainiya, gwargwadon wahala, Allah na saukar da taimako ne. Wa yanzu da sabar, yana saukar da hankuri, ala qadar bala'i, gwargwadon bala'i. In Allah aiko mutum bala'i mai yawa, sai ya aiko mai hankuri mai yawa. Sai ka ga wani matsalar da yake ciki ta wani bala'i, sai ka ga kana tausaya mai, amma gashi yana harkoki ne, saboda Allah ya sauka suwa mai hankuri. Kaga a wa'in kai na rasuwa za kai, sai kaga wani gida ne ya ƙone, bai da komi, wani ya haɗari, ga matsaloli, gami da sauransu. In ka kalle sai kaga awa da ka zama haka nan rasuwa za kai. To Allah ya sauka suwa mai hankuri mai yawa. Saboda haka a yi ƙoƙari koyaushe a zan ka zama tare da Allah, a zan ka roƙon Allah gafara. In kana tare da Allah, to Allah zai zama tare da kai. Amma sai ka ga wanda ba musulmi ba an yi mai rasuwa yana ta kuwa, yana maganganu wanda ba su dace ba, saboda Allah bai so kusa mai hankulin da zai lallashin zuciya ce ba. Rawahu Ibn Adin an Abi Huraira. Sai hadisi na 297. Annabi ya ce inna Allah ta'ala, haƙiƙa Allah Maɗaukakin sarki, ya garu, ina kishi, Allah na jin damuwa. Wa innal mu'mina, haƙiƙa shi ma mu'mini, ya garu, yana yin kishi. Wa ghairatullah, abin da ake kishin Allah, abin da Allah yana kishi ne, bai son haka nan. An yi atiya al-mu'min, mu'mini hitoma ma harrama Allah, abin da Allah ya haramta alaihi gare shi. Allah bai son shiga mumini wurin inda ya hana mai. Saboda haka kai mumini ka san Allah na damuwa da lamuranka. Kana mumini in ka te wurin kiɗi ko wurin da aka fasikici, to Allah na jin damuwa. Amma wani in ya ci, Allah bai damuwa. Saboda haka in kana mumini ka kama kanka da abubuwan da Allah bai so. Inna huwa haƙiƙa da al'amarin shike, la yadkhulul jannata, ba mai shiga aljanna, illa nafsun, sai rayuwa, musulmatun, wadda an musulma. Duk wanda ba musulmi ba, ba ya shiga aljanna. Rawahu al-Bukhari wa Muslim an Abi Hurairah. Sai hadisi na 298. Shi ko inda annabi ya ce inna Allah ta'ala, haƙiƙa Allah Maɗaukakin sarki, la ya ayyudu, yana ƙarawa hazaddina, wannan addini, bi rajul fajiri, da namiji wanda ba mai da'a ba, fajiri ko mutumin banza, Allah na ƙarawa addini da shi. Shi wani aiki wanda addini zai unhwanuwa da shi. Rawahu al-Bukhari wa Muslim an Abi Hurairah. Sai hadisi na 299. Annabi ya ce innal arda, haƙiƙa ƙasa, ƙasar ga waggar muka taki, da tunani tana kira kulle yawamin, kowane yini, 70 maratan, so 70. Kullum ƙasa tana cewa ya ibn Adama, ya kai ɗan Adamu, kulu ma shi'tum, ku ci abin da kuka so, washtahaytum, wato ku ci ku ƙoshi, ku yi rayuwa, ku yi sha'awar duk abin da ku sha'awa. Fa wallahi, na rantse da Allah, la'akulanna, wallahi ina cin, luhumakum, namukanku, wajuludakum, da fatunku. Kullum ƙasa sai ta ce ya kai ɗan Adamu, ka ci abin da ka so, ka ƙoshi, ka yi sha'awar abin da ka, wallahi zan ci namanka in canye dukan fatar jikinka. Rawahu Hakim an Sauban. Wato ka ƙasa tana magana da mutane kullun so 70.
Saboda haka babu abin da ya kamata ga kowa illa shi taƙaita abubuwan shawance-shawancen duniya don tattalin zama cikin ƙasa. Saboda in rayuwa ta ƙare, ba sai an shawara da kai ba, kana rasuwa yau, to in ka daɗe bisa ƙasa zuwa gobe da safe za a saka cikin ƙasa. To ita kuma ƙasa tana magana da kai. Amma in ka zama bawan Allah mai biyayya ga Allah, to ana yi ma ƙasa wahayi cewa za a sa wani mutumin kirki wurin nan. Su mala'iku suna girmama wanda ka girmama dokar Allah. Sai hadisi na 301. A hadisi na 300, annabi ya ce innal haya'a, haƙiƙa kunya, wal imana da imani, ka ji kunyan yin abubuwa da imani, ƙurina Allah ya ɗawarwa su jami'an tare, da kunya da imani Allah ya haɗa su. Fa iza rufi'a ahaduhuma, in an ka ɗauki ɗaya daga cikin su, rufi al'aharu, sai a ɗauki guda. In mutum ya zamanto bai da kunya, to bai da imani. In ya zamanto bai da imani, bai da kunya. Saboda haka mutum ya san cewa kunya tana da muhimmanci cikin addini. Kai ce shi bai jin kunya faɗa ma kowa magana, ko ce bai jin kunya duk abin da ya ga dama. Ko Yahudawa abin da sa suka yi zina ga hili, saboda ba su da ko masosin imani, saboda haka ba su da kunya ko tito. To diyan musulmi ita kuma in kaga tana iya rawa cikin mutane ana mata kiɗi, to imanin ta ɗan cino na. Saboda inda tana da imani ba ta yi haka. To gwargwadon imaninka, gwargwadon kunyarka. Saboda haka rashin kunya ba ƙaramin musiba ta ba, don daga rashin kunya sai rashin imani. Kaga mutum kowa yana iya faɗa magana, bai jin nauyin mutum, ko wace irin magana shi na iya faɗi, ko kuma kowane irin abu yana iya yi gaban mutane. To ba abin burgewa na ba. Abin shi ƙoƙari tuba na, yi ƙoƙari zan mai jin kunya mutane, mai jin kunya Allah. Ji kunyan Allah, Allah ya gani inda ya hana. Ya ji kunyar yin ƙarya, ya ji kunyar cin mutunci, ya ji kunyar cin zarafin musulmai. Duka waɗannan abubuwa na inda aka alfahari da su. Ba wai kana zamanto ba ka jin kunyan mutane ba, ko kana iya cin mutunci, amma kana ganin kayi zarunta. Abinda an zarunta, abinda Allah ya ce a bari ka bar shi, shi an zarunta. Ka to kai ta nafila, to kai azzalumi. Ko ka zanka azumi, ko ka bar saɓo, ko ka bar zina, ba ka taɓa zina ba, ko ba ka son zina, ba ka to shi azzalunta. Amma saɓo, ka cin mutunci, ka rashin kunya, to ba zaruntaka ta kai ba. Matsayinka na musulmi, wuta ta kai. Don shi musulmi ko shi abin da aka so, isan mina na aka son shi. To wannan abubuwa da Allah ya kaso a yi, to su yin su a hikima. Saboda haka yanzu ana ganin cewa wai in kana da kunya wai ba ƙauye kake. To ba hikima na ba. Kunyan nan tana ɗaurarwar da imani. Sai hadisi na 301. Annabi ya ce inna dina yusrun, haƙiƙa addini mai sauƙi na. Addini mai sauƙi na, ba a so in kana da mura ka ce sai ka yi arwalla, ko kuma ba ka da lahiya ba ka iya zuwa masallaci ka ce sai ka tai. Duk abin da za ka yi na addini mai sauƙi na. Wala ya shadda dina ahadun, babu wanda zai tsananta shi gwada ya tsawo ga addini illa galabun face an rinjaye shi. Babu wanda zai tsanantawa Face ya kasa. Fasaddidu, ku daidaita, wa qaribu, ku kusanci Allah, wa abshiru, ku yi bishara, wasta'inu, ku nemi taimako, ku nemi taimako ga ibadodinku, bilgada watuwar rauhati, da swahi da marace. Ka nemi taimako da ibada ka ta yawa, da swahi da marace ka ibada, da swahi kai da marace kai da marace, to za ta taru. In Allah ya baka jinkiri, ko da aka shekara 10 ko aka shekara 20, kullum da swahi ka ibada, kullum da marace ka ibada, bayan subahin ka la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadirun 100, ka yi subhanallahi wa bihamdi 100, da marace ka yi haka nan, kullum da suwa da marace. To ko da aka shekara 10, da an ka ce lahira ka ga sakamakonka, sai ka yi mamaki. Amma kakka ce ɗaya yau ka to kai ta la ilaha illallah kai 10,000, sai ka bari kuma ai shekaru ba kai ba, ko ka ɗauko da yawa ka aji. Shine annabi ya ce ku nemi taimako bil gada wata warauhat, da sahi da marace, wa shay'in, to nan ai lazimin sa da marace, to wa shay'in, da wani abu, min ad-durjati, na dare, cikin dare kuma ka ɗan yi wani abu. Kar ka ɗauko ibada da yawa ka ce kullum sai ka yi nafila raka'a 100. A'a, kullum da sahi da marace ka yi ibada, cikin dare ka ɗan yi, ka riƙe haka nan. To insha Allah za ka tsira in ka gyara zuciyarka. Da ka gyara zuciyarka, ka zan ka ibada sahi da marace, sahi da marace, sahi da marace, to ko da aka ɗan shekaru ka tara ibada. Amma ba a son ka ɗauko ibada da yawa sai ka bari sai can wata rana karatun mata, in an ji wa'azi a ba su a ci a sauƙa wa'azi ko a halar a fara kuma a fara bil haƙƙi, da an yi wata guda sai a aji, sai an yi shekara kila 2 ko 3 an ce wata walima, an ji labarin yan wuta, sai a koma zuwa a koma sayo shi. To ba a son kawai ibada haka nan. In ka yi haka nan, in an ka taura awon aiki, ko da aka zuwa tun da jinkirin gana ka shina nan shina ta an kai shekara guda ba kai ba, sai can ka fara wata guda ka bari, ga sabuna sun yawa. Amma in kullum kana isa da maraci, to awa tukunya ta ana wanke ta kullum su da maraci, ba ta dauɗa. To ana wanke ta kullum su da maraci, ita kuma ga an gabata sai da an ka shekara an ka wanke waccan ba ta haske. Shine Allah ce kalla barran ala qulubihim ma kanu yaksibuna, ma kanu yaksibuna, abin da sun kaza suna aikata rana ya tsatsa ala qulubihim ga zukatansu, ya lalata zuciya. Mutum ya dandare masa ya ta ya ta. Saboda haka kullum in an ka sahi da subahin kamin dai rana ta yi zawali, kullum ka samu ibada ta kai, kullum bayan la'asar ka samu ibada ta kai, kullum da daddare ka samu ibada, ko la ilaha illallah go wa la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir, ko da goma goma na zaka. In baka iya wancan ɗari ɗari, ka zan kai ko goma na, abin da dai aka so kullum ka tabbata ta da marci kai, ko ayatul kursi guda ta haka kullum ta da marci kai ta yi. To in ka samu shekara 10 kan buga 360 so 10, to sai ka samu sama ga 1000. Saboda haka duk abin da mutum ya aikata zai isko shi wurin Allah. Fa matsawat da ya abin da ka ruguje mai aiki, wanda yake za mu yi bayani ko na minti 5 abubuwan da ka ruguje aiki. Duk abin da kai kana isko shi, babu tsatsa babu gara, kan dan baka abin da ka ruguje aiki ba. Wanda yake insha Allah za mu tsaya wannan hadisi don muna da bayani da muka son mu yi game da musulunci da abin da ka ruguje aiki. A tambayar da ta haifar da bayanin, wato menene musulunci, sannan kuma yaya aka son musulmi ya zama.
Da yake akwai malamai da dama da sun karɓe mu a ci gaba da mutane bayani game da musulunci. Abin da aka ce musulunci, ka shaida ga zuciyarka ka tabbata babu abin bauta da cincinta sai Allah, babu wanda ya cincinta a bauta mai. Kuma ka shaida ka tabbata ka yarda da zuciyarka cewa Annabi Muhammadu manzon Allah ne. In ka yi wa ga kalima, ka shigo musulunci. Ita kuma wagga kalma tana da wasu ayyuka guda huɗu waɗanda ka tabbatar ta, shine sallah, azumi, hajji, zakka. Su aka mafiloli, ita kuma ita aka ainihin icce ko a ce ruhi. To ita wagga kalima, duk wanda ya yi ta musulmi na wanda yadda da ita, ko da bai yi sallah ba. Annabi ya ce bambancin mutum da shirka da kahirci tarkus salati, barin sallah. To ko da mutum bai sallah, in ya yi kalmar shahada musulmi ne. Ko da azumin ramalana ya ki azumi yana cin abinci, musulmi na. Ko da yana da arziki ya ce bai zuwa hajji, musulmi ne. In ya yarda da kalmar shahada ya yi ta. Saboda haka in mutum ya kalmar shahada ya ce bai sallah, in akwai sarki na musulunci, in an ka kashe shi, ana kai shi makabartar musulmai, kuma ana sa a yi mai sallah, kuma ana yi mai sutura. Amma in ya ce bai yarda da kalmar shahada ba, ko ce bai yarda da sallah ba, to wannan ana nema na tuba har kwana 3. In bai tuba a kashe shi, a ce a yi gina a rufe gawa ce, babu sallah babu wanka, kahiri ne. Amma wanda bai sallah, kana ganin yana yawo, yana ɗan shaye-shaye ne, bai sallah, amma ba ka ce mai kahiri. Shi in akwai gwamnatin musulunci, to aka yi sallar isha'i ga in ya ƙi yi sallar isha'i, sai sarki ya ba da hakimai a ce ana kallo ne, da alfijir ya keto gobe bai sallah ba, sai a kashe shi. In aka kashe shi, a sa wasu ɗaya ba su yi mai sallah, a ce a kashe makabarta. In ko ce bai da sallah ba, kwana 3 aka yi. Wanga shi yanzu yanzu ce bai da sallah ba, lokacin sallah azhar na da rana ta wada aka kashe shi. Wanda ce bai da aka ba kwana 3. Saboda haka wanda ya yarda da sallah bai yi, ba ka ce mai kahiri. Kaga mu yanzu da ka ce ma wani kahiri kai tsaye, in ya yarda da kalmar shahada ka ce mai kahiri, annabi ya ce ɗayanku ya tabbata bisa kahirci. To in ya yarda da kalmar shahada ka ce mai kahiri, kai kai hasara, don kai da ka ibada da azuma shi bai yi. Amma fasiki na ka ce mai kahiri, ka zama kahiri, kaga ashe kai kai hasara. Saboda haka wanda ya ɓaci Sayyidina Abubakar ko Usman ko Aliyu ko ɗaya daga cikin sahabbai, ko ya zarge shi, to ba a ce mai kahari, sai dai a ce mai fasiki. Misali, a ce 'yan Shi'a suna zargin wasu sahabbai, to ba ka ce masu kahirai, fasikai na, don cikin kalmar shahada babu sahabi ciki. Ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Inda an ce ashhadu an la ilaha wa anna muhammad wa anna ashabi rasulillahi ajma'ina misali, to da kana ta kahirci. Amma yanzu sai dai ka zama fasiki. Abinda aka ce fasiki, wanda baya halatta a yi mu'amala da shi sai ya tuba, ba a buta da shi, ana ƙaurace mai. Kuma ya akwai gwamnatin musulunci, ana mai hukunci, ana cewa a yi mai bulala har sai ya tuba, ko a kai shi gidan yara, akwai punishment. Amma ba kahiri na ba. Matsawar da ya da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, sai in yayi abubuwan da ka walwale ta. Akwai abubuwan da ka walwale kalmar shahada, amma ba a Kahirta jama'a da sabon wani mutum 10 suna tare, guda ka ga ya shirka, to ba ka cewa su 10 ɗin nan duka harena don shirkar da ka ga yayi. Ba ka kiran wata ƙungiya yanzu, ko ka ce ƙungiyar ɗari Izala, ko ka ce yan ɗari, ko ce yan shi'a, ko ka ce wasu, ka ce duka harena, ba a haka. Ko da ka ga wani cikin su ya kahirci, ko da ka ga wani su ya yi sajada ga wani Allah, ko da ka ga wani su ya yi kalma wadda ta kahirta shi, ya faɗi wani abin bauta na shi dai wannan ainihin zati ne shi a kahiri. Saboda mi? Saboda musuluncin kalmar gar maganta musulunci da kahirci ba ƙaramin haɗari gare ta ba. Duk abin da Allah tattala na lahira, Allah ya haramta shi ga wanda ba musulmi ba. Saboda haka duk yadda kake da wani malami ko wani manzo ko wani annabi, in ba musulmi kake ba, duk abin da ka sani lahira ba baka da rabo ciki har ibidi, babu ƙarshe. Wahala ta da azaba ta ibidi, to ba abu na wasa ba. Saboda haka kowa shi iya kai ne da ce ma wani kahiri komi hikai, tun da Allah bai aiko ka ba. Kuma musuluncin ga ba a son ka zama kana musulmi gida, kasuwa ba musulmi kake ba. Sai ka zama musulmi gida, ka zama musulmi kasuwa, ka zama musulmi wurin zama, ka zama musulmi wurin hira, ka zama musulmi wurin kasuwancinka, ka zama musulmi ko ina. A za ka yi ka zama musulmi ko ina, sai ya zamanto dukkan musulmi sun tsira daga harshenka. Ba ka aibata musulmi da harshenka, ba ka ƙazahi ga duk musulmi. Annabi an tambayi annabi an musulmi, ya ce wanda musulmai sun ka tsira daga harshe ne, daga hannu ne, sun ka tsira da mutuncinsu gare shi, bai iya cutashe su. Sai ya zamanto kuma duk abin da adda shubha ga musulunci wanda ka iya jawo musu lalace musulunci, ka bar shi. Misali, yanzu akwai riga ta jasti ta yan ƙwallo wadda in ka sa ta ka haita musulunci, wadda tana da alamar cross. To wannan cross ɗin nan ba Annabi Isa na ba. Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu. Wani gunkin su ɗina na ba Annabi Isa na. To wannan alama da aka gare su ta gunkin su, tunda annabi ya ce ko kara ka gani sun yi a cross, ka raba su, ka biyo ɗaya ga hanya ka gani kar ya gita haka, wanga gita ka raba su. To wannan alama, ka sa riga mai alama ne, shikenan ka haita musulunci. Da kai da Fir'aun haka za ku tabbata cikin wuta. Ko kuma ka yi ƙoƙarin kayarta wanda ba musulmi don wata manufa. Duk abin da mutum ya yi ma sahabban ga da wasu ka ce in ka zage su ba musulmi kake ba. Sahabban ga har da matar annabi an haɗu an yaƙi wata rana, an gwabza har an yi kashi-kashi. Amma akwai wanda ya mulki da wayannan duk wanda ya rasu kuma Allah ya sa aljanna, saboda saɓani na na fahimta, duk sun yarda da annabi, sun yarda da Allah. To kaga inda annabawa na wani ya faɗa da annabi, kaga zan kahiri. Da annabi na nan wani ya hito ya faɗa, shi ke na zan kahiri. Saboda haka ka ƙiyayya, wala yajrimannakum shar'anu qaumin ala alla ta'dilu, Allah ta kaƙi abu hana ma adalci. Lokacin da muna gani da yawa mutane in an kai abu sai ga Facebook ana ta comment kahiri, kahiri, wani kahiri. To ba kakka yadda ka kahirta mutum, kakka yadda. Amma duk wanda ya sayar ga wani Allah ko wanda ya ci ana bauta ma wani, kamar yanzu misali cikin ɗariƙa akwai kahirai, cikin izala akwai kahirai, cikin yan shi'a akwai kahirai. Waɗanda aka kahirai cikin ɗariƙa, waɗanda suna ɗariƙa sun kace Shehu Ibrahim ana bauta mai, shikenan sun zan kahirai. Don mi na saƙon ce la ta'budu illa Allah, lalle ka abota ma kowa sai Allah. To duk wanda ka ga ya yi ɗaukakar da aka iya bauta mai, to shikenan ya zan kahiri. Wannan wanda ga hina ana aibo Allah bai ba shi iya abota mai, wannan ya zan kahiri kowane ne.
Amma shi wancan da an ka bauta, bautan nan ba ta cutar sai. Don an ga tana al'ama abin da Annabi Isa zai ce ma Allah, in kuntu qultu faqad alimta, in ni nace abota min ai ka sani. Saboda haka duk wanda ya faɗi wata magana ta Allah ya tare wata da iko ne ga wani, ko a ce misali Shehu Ibrahim ko wani, kai magana Allah ya tare wata da iko ne, ko ya taimaka ma Allah ko ya unhani Allah, shikenan ka zan kahiri. Da kai da Fir'auna duk ɗai. Babu wanda ya taimaka ma Allah, babu wanda ya unhani Allah. Ko ya faɗi wata magana ta rashin ladabi ga Allah, ya zama kahiri. Saboda haka annabi manzon Allah na, bawan Allah na, yadda bayi suke Allah ya zaɓe shi. Duk wanda ya nemi kusaci ga annabi zai yi daraja saboda ya so annabi ya kusaci gare. To amma shi Allah iko ne da rinjaya ce ta zama babu komi babu kowa shi sai shi ɗaya iko na iko har ya nuhin talakai. To saboda haka duk ilimin annabi gaba ɗaya ga ilimin Allah bai kai cikin tekun ga irin na Lagos ka ɗiga allura, ka ɗigon allura ba, ilimin annabi bai kai haka nan ga ilimin Allah ba. Saboda Allah ya ce alamul ghaib fala yazur ala ghaibi ada illa man irtadi min rasulin. Allah masani gaibi ne, bai tsinka da gaibi ne kowa sai wanda ya na manzanni. Mai tafsir ce awwalin ko wali, duk daga cikin ilimin Allah na Allah ka haska mu annaba, Allah haska mu annabi ya dubo wani abu wanda duk taliki wanda ba Allah ba shi ko ga ilimin annabi bai kai ka ce ga teku ka ɗobo ɗigo guda ba. Kowane annabi bai cikin ilimin annabi ga ilimin da duka gani bai kai ɗigo guda ba abin da Allah tara ma annabin ilimi. Amma ana magana ce ba a magana Allah. To haka nan manzanni da sun ka ɗobo da waliyai suka ɗobo, kowane ya ɗobo nashi, in ana magana Allah ba a magana wani. To haka nan cikin izala akwai wanda su ma ba musulmai na ba, waɗanda ka ce ma annabi irin kowa na. Don Allah ya ce ba irin kowa na ba, ya bambanta shi da abubuwa da dama, yana da bambanci da talakai. Ko kuma su ce annabi bai san gaiba ba, wanda zai ce annabi bai san gaiba ba ya haita musulunci. Don annabi ya san wasu gaibobi, ko wanda bai sani ba ya san wasu, ya faɗi abubuwan da gaibi na. To cikinsu su ma akwai wanda ba musulmai na ba. Cikin 'yan shi'a ma akwai wanda ba musulmai na ba. Duk wanda ya ce ya kore sahabantaka sayyidina Abubakar, ya ce ba sahabi na. Ɗazu mun ce in ka zagi sayyidina Abubakar musulmi kake fasiki, amma in ka ce ba sahabi annabi na ba, ya hita cikin sahabbai dan wani lahi daga gani to ka kayarta. Don Allah ya ce iz yaqulu li sahibihi la tahzan, lokacin da ya ce ma sahabi ne, to tun da Allah ya ce mai sahabin annabi, ka ce ba sahabi na ba, ka kore cikin sahabbai, ka zama kahari. Amma in ka zagaye ga wani laihi, abba kahari kake ba. Ko kuma waɗanda sun ka ce Jibrilu ya yaudara bai kawo ma annabi, wai Sayyidina Ali ya kamata ya ba manzanci ba annabi, su ma sun hita musulunci. Da makamantan maganganu masu sa mutum hita musulunci ko masu ƙaryata annabi. Amma ba ka cewa yanzu duk ɗan shi a kahari na, ko ka ce duk ɗan izala kahari na, ko ka ce duk ɗan ɗariƙa kahari na. In kai haka nan ka yi zalunci kuma ka hita musulunci. Saboda Shehu Abdullahi Gwandu duk ɗan ɗariƙa sun yi ɗariƙa Ƙadiriya, littafi gashi rubuce, sun yi wuridinta, ba a canza abubuwa ba. To ainihin musuluncin nan Allah ya ce fala tamutunna illa wa antum muslimun. Kakka yadda ka mutu ba kana musulmi ba. Da ka yadda ka mutu ba musulmi ba, duk zaman ka na duniya ka hasara. To ba ka iya zama musulmi ka mutu musulmi sai ka hana ma kanka abin da ranka kaso. Kakka hama sakin magana da ka ga dama. Mun ba da misali, wata mata tana nan majalisar kare haƙƙin mata take ta Najeriya. An ka tambaye ta game da misawa in mutum ya rasu, ɗiya ne a ba su maza a ba su mai a ba mata an kaɗan. Ta ce ba su yarda da haka nan ba, kuma za su yi duba game da wannan. Ta kahirta. Duk ibada ta tare duk abin ta ya in ba ta tuwo kuma da ita da Fir'aun tare su. To ko maganganu waɗanda za ka kama yi, to nan kayan magana wadda ba ta sheka musulunci. Shi musulunci ba Yadda annabi ya ce suna hita cikin addini ƙarshen zamani, hita cikin addini yadda ka sa ana yadda sauƙi ana hita cikin ɗakuna. Kowa shi hattara, shi tarare musulunci ne. Ko ka ɗan shugaban ƙasa yanzu an ka baka kuma baka sauka sai bayan shekara 100 Allah baka jinkiri, in baka mutu musulmi ka hasara. Saboda haka a taƙaice ka shiga musulunci gaba ɗaya, ka kame bakinka duk abin da ka ga wasu malamai na wasu ƙungiyoyi na yi ko suna maganganu, to kai ka kama kanka, babu ruwanka, ka iya kanka, kai dai ƙwace la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi musulmi na. To Allah bai aiko ka ba. In an ce lahira ba a cewa sai an to ƙungiyar jama'a tana sun zama musulmai, kai da ka to ka tsira, annabi Allah zai tambaya. Allah ya ce zuwa gaba cikin hadisi, akwai hadisi ingantacce cikin Buhari, in an ce lahira annabi ya ce to sai Allah ya ce zai sa al'umma ta wuta. Sai annabi ya ce ma Allah ka yi min alƙawari. Sai Allah ya ce ma annabi bayan ka sun caccanza abubuwa. Saboda haka wannan tsakanin Allah da annabi na kowa ɓace, amma kai ka yi tsaye ka gyara kanka. Kakka ce ka kahirta wanda ba ga ya sai ga wani Allah ba, ba ga ya kahirci ba don wani ya ce ma. Abin da mun kawo daidai Allah ya ba mu lada,